Tun bayan fara yanke wasu daga cikin hukunce-hukuncen shari'o'in zabukan shekara ta 2023 ne al'umma ke ci gaba da yin tsokaci kan yiwuwar aiwatar da adalci sakamakon zargin da ake yi wa ɓangaren shari'ar da nuna fin ƙarfi ko kuma karɓar na goro. Ko da dai al'umma sun bayyana gamsuwarsu kan shari'ar da kotun kolin ƙasar ta yanke a baya-bayan nan, musamman ma a jihar Kano.
Kamar yadda wannan hukunci da ake yankewa ne yanzu, kamar especially gwamnonin da aka yanke hukunci, alhamdulillah yayi.
Kai dai a ƙasar nan dai baka da katabus, ko kai ne da gaskiya akan iya danne ka a bawa mai kuɗi gaskiya. Ga gaskiyar ana gani, amma sai a danne ka saboda baka da kuɗi.
Su ma wasu daga cikin 'yan siyasar da muka zanta da su dangane da wannan batu cewa suka yi lalle an samu ci gaba, yayin da wasu kuma ke cewa ba za su tabbatar da hakan ba har sai an sake aiwatar da zaɓe a nan gaba.
Ba za mu yarda da har an yi wa jam'iyyun adawa adalci ba sai idan hukunci ya samu, an sake yin zaɓe, an bai jam'iyyun adawa dama ka ne zaɓe, shine za mu yarda da an yi adalci.
Da yardar Allah muna sa rai za a ci gaba da tafiya a irin wannan abubuwan da ya kamata, domin hakan shine zai ba wa al'umma damar ci gaba da fitowa su zaɓi mutumin da ya cancanta su zaɓe shi.
Barista Baffa Alhassan guda ne cikin masana shari'a kuma tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta jihar Jigawa, ya ce tabbas an samu ci gaba a ɓangaren shari'ar. To amma fa har yanzu akwai lam'a, musamman ma idan aka kalli shari'ar kujerar gwamnan Kano, domin kuwa ya ce har yanzu akwai ƙura.
Mu a matsayinmu na masana miyar cewa hukunci ya yi, amma fa akwai kura a ciki. Cewa nan gaba da idan ba a yi gyara ba, to zaɓuɓɓukan da za a yi nan gaba aina za ta fada ƙa'idoji, mutane za su iya bijira wannan ƙa'idojin nata ba tare kuma da an samu consequence, wato sakamako.
Dangane da wannan batu ne jami'in hulɗa da jama'a na kotunan jihar Jigawa Abbas Rufa'i Wangara ya yi mana tsokaci kan irin ƙoƙari da tagomashin da fannin ya samu wajen tsaftace lamuran shari'ar, har ma ya ce abu ne mai wuya a samu matsalar karɓar na goro ko kuma faruwar aikata wata badakala.
Maganar karɓar na goro ko wani abu, gaskiyar magana a nan Jigawa wannan wani abu ne da ba za mu ce ko a'a ba. Mun tabbatar akwai kyakkyawan tsari wajen tafiyar da aiki a jihar Jigawa, kuma yadda ake tafiyar da harkokin shari'a din a cikin kotunan mu ana yin bakin gwargwadon abin da za a iya yi na adalci din ƙwarai da gaske.
Al'ummar ƙasar nan da yana fatan cewa ɓangaren shari'a zai samu ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace domin kaucewa duk wani lamari da ka iya haifar da shakka da zai shafi kimarsa da kuma tabbatar da adalcin da ake tsammani daga gare shi a koda yaushe. Shamsuddin Abdullahi, Freedom Radio.